Shugabanci, an ce yau kai ne gwamna a jiha, ka tsaya ka ba wa mutane ilimi, ka tsaya ka gina musu asibitoci, ka tsaya ka ba su magani, ka tsaya ka ba su tsaro, ka tsaya ka kyauta musu rayuwa, shine ibadarka. Ba ka je ka zauna a cikin ɗaki kana wuridi, kana zikiri, kana ƙiyamun laili ba. Gashi a masallatai malamai suna nan suna ta yi, suna karantarwa, suna ƙiyamun laili, ana tahajjud. Kai ka je ka gyara musu rayuwarsu yadda za su iya yin wannan, ita ce ibadarka. Idan kuma so kake ka zama liman, ka je ka zama liman. Amma ba za ka je kana gwamna ka bar aikin gwamna kana aikin liman ba, ko kana sarki ka bar aikin sarki ka je kana aikin liman ba. Saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mutane su fahimta, ba ana faɗa ba ne kawai don a ɓata mutane, ana faɗa don saboda rashin fahimtar waɗannan abubuwan, rashin fahimtar maƙasid, rashin fahimtar ƙawa'idul ahkami da yadda ake tarjihi na maslaha, da yadda ake ƙaddamar da daf'ul mafsada akan jalbul maslaha, da yake ƙaddamar da maslaha akan maslaha da mafsada akan mafsada. Wannan shine ya jawo mana mutane kawai sai su yi mana hayaniya, mu bi su, mu ce Allahu Akbar, suna cutar da mu, muna bin su, kuma ga inda suka kai mu. Kamar yadda na faɗa, wannan magana tun 1999, 2000, 2001, wanda ke karatun rubutuna sai ake haka haka muka yi ta bugawa da wasu daga cikin malamai. Sai dai kawai yanzu da yake shekaru sun ƙaru, uslubi ya canza, amma ra'ayin yana nan, kuma fahimtar tana nan bata canza ba, kuma har yanzu a kanta muke. Muna fata Allah ya shirye mu, Allah ya fahimtar da mu.